آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Bismillahi walhamdulillah wa salawatu rabbi wa salamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmai da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, gidan talabijin ɗin Wisal Hausa TV. Ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya fahimtar da mu addininsa ya kuma sanya mu daga cikin bayinsa masu yi masa da'a ko da yaushe. Allah sa mu rabauta da aljanna gaba ɗaya. Ci gaba da darasinmu kan imani da ƙaddara, wadda shine rukuni na shida daga cikin rukunin imani, wadda kuma a kansa za mu ƙarƙare jerin darussa da muka yi a baya masu yawa kan wato rukunin imani. Nukta da zan fara magana a kanta ita ce, ta yaya bawa zai gane cewa Allah ya ƙaddara kaza? Malamai suke cewa za ka gane Allah ya ƙaddara abu ta ɗayan hanyoyi biyu. Za ka gane Allah ya ƙaddara abu ta ɗayan hanyoyi biyu. Na farko, alwuqu' idza waqa, kaga abu ya auku, shikenan sai ka gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ƙaddara shi. Bi ma'ana, tun da can Allah subhanahu wa ta'ala ya san cewa in lokaci kaza ya zo abin zai kasance, da lokacin ya zo sai kuma wannan lamarin ya kasance kamar yadda Allah ya kaddara. Sa'an nan Allah ya sa alƙalami ya rubuta shi, Allah ya nufi wannan abin ya kasance, sa'an nan Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce shi. Kenan duk abin da kaga ya kasance, to kasancewar nasa da aukuwansa dalili ne na ka gane cewa Allah ya kaddara shi. Sa'an nan in muka duba abubuwan da suke aukuwa kuma, za mu ga abubuwa ne ta ɓangare biyu. Akwai abubuwa na alheri wadda ake son a ga dama sun auku ɗin, akwai kuma abubuwa na sharri wadda mutane ba sa son su ga sun auku. To duka waɗannan abubuwan ɓangarori guda biyu, in dai kaga sun kasance, to Allah ya nufi kuma ya ƙaddara kasancewarsu kenan, shi yasa suka kasance. Tare da cewa abubuwa na sharri Allah baya so su kasance, kuma ya yi umarni in bayi ne suka aikata da cewa kada su samar da waɗannan ayyuka ɗin. Amma ta gefe guda kuma ya nufi, ya ƙaddara wannan abin dole zai kasance. Yanzu mu ɗauka sata. Kawai kana tafiya sai kaga an cakwamo ɓarawo. Me ya sata? Ya saci dukiyan wani. A ƙaddarce sai mu ce Allah ya ƙaddara wannan satan za ta kasance, kuma Allah ya sa wani daga cikin mutane shi zai yi satan a lokaci kaza, kuma Allah tuntunin ya san cewa abin zai kasance, kuma ya rubuta, ya nufi kuma abin ya kasance. Sa'an nan ta gefe guda shi ya halitta aikin wancan bawan Allah. Za ka ji wannan. Amma ta gefe na biyu kuma, in ka kalli abin da idon shari'a, sai ka ce ai sata wani abu ne da shari'a ta haramta aikata shi. Kenan babu talazum tsakanin kasancewan abu da kuma soyayyen Allah ga abu. Allah ya kaddara da masu kyau da mummuna suna kasancewa, amma kuma ya ware kyawawa, ya ce waɗannan kyawawa ne, ina so jama'a ku samar da su. Ta yiwu mutane su samar da su ɗin, ta yiwu kuma wasu daga cikin mutane su ƙi yin abubuwan da Allah yake so a samar da su ɗin. Sallah, azumi, zakka, sada zumunci, yin imani da Allah, da abubuwa da Allah ya umarni, duk ayoyi sun nuna Allah a shar'ance ko kuma a cikin shari'arsa ya yi umarni a samar da su. To sai ka samu cikin mutane akwai wadda baya yin waɗannan. Ga kafiri wani baya sallah. Kaga Allah bai so kar wani balagagge ya zama bai yi sallah ba, ya so kowane baligi ya yi sallah. Wannan ta ɓangaren mahabba. Wato abinda malamai suke cewa bambanci tsakanin mahabba da mashi'a. Allah ya nufi rashin sallan, nufi mashi'a rashin sallan kafiri, amma kuma bai so rashin sallan kafiri ba. Ya nufi cewa lokacin sallan azahar za ta zo Ta wuce kaga kafiri wani bai sallah ba. Ya nufi lokaci kaza zai zo a samu ɓarawo kaza, amma kuma bai so. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wa la yarda li ibadihi al-kufra wa in tashkuru yardahu lakum. Idan kuka kafirce, kuka ƙi yin abin da Allah yake neman ku na imani, Allah ya wadata gabarinku. Allah subhanahu wa ta'ala baya yarje ma bayinsa su kafirce da shi. Amma in kun gode masa kuma Allah ya yarda da shi kuma yana son haka. Don haka dalili na farko ko kuma abu na farko da zai sa ka gane cewa Allah ya kaddara abu shine aukuwansa, sawa'un kuma na alheri ne ko na sharri, ga ɗaiɗaikun mutane ko ga al'umma gaba ɗaya ko ga duniya, ko kuma a'a ba a nan duniya ma zai faru ba, a kiyama ne. Idan ka je ka ga abu ya auku, to za ka gane cewa Allah ya kaddara wannan lamarin zai kasance. Domin abu ba zai taɓa kasancewa ba in Allah ya nufi kar ya kasance. Muka ce kuma wannan ba dalili na cewa duk abin da ka gani a bayan ƙasa ka ce Allah yana so ba. Wadda wasu daga cikin 'yan bidi'an ƙadariya sun faɗi irin wannan laifuffukan masu laifi, su ce ai Allah shi ya halitta musu, Allah shi ya abin nan, don haka ba matsala. Har ma suna ga kamar inda za a yi foro ga wadda ya aika aikan nan an zalunce shi, wadda ba zalunci, ba zalunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta abin zai kasance ta ɓangaren halitta, ta ɓangaren ƙaddara, amma kuma ta ɓangaren shari'a ya ce bayi kada ku yi kaza, ba na so. Abin da ake nema da kai shine ka aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake son aikata. Kuma idan da za ka bi hanya ko turban masu aikata abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake neman su bi, wato in ka ce kaza da kaza da kaza da kaza da aka ce ayi zan aikata su, sai ga Allah ya taimake ka. In ka sa wani azama a zuciyarka sai Allah ya taimake ka. Yayin da in mutum kuma bai bi wannan layin ba, ya bi mutanen banza, sai Allah ya ƙyale shi, sai ya je ta aikinsa na banza. Kaga ai kana da zaɓi kenan, ba tilasta maka aka yi aka saka ta ciki dole sai ka yi abin da baka so ba. In ka sa harkar sallah a gabanka, ka sa harkar addini da neman fahimtar addini da kaza, sai ga Allah ya taimake ka, wani abin ya maka sauƙi, kana iyawa. Yayin da wanda ya sa mummuna abu shi ma a gabansa, sai Allah ya ƙyale shi, ba zai taimake shi ba. Saboda wa hadainahu najdain, Allah ya shiryar da mutane hanyoyi guda biyu. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ga hanyar an ce maka ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza, waɗannan duk Allah yana son su, yarda da su, kuma zai yi sakayya wanda ya aikata su da mai kyau. Ga kaza ga kaza ga kaza, Allah yana kin su kuma baya son ya ga bayansa sun aikata su, wanda ya aikata kuma ga narkon azaba. Shikenan sai aka ƙyale ka a matsayin ka na mai zaɓi, ko ka ɗauki najdul khairi ko kuma najdul shar. Idan mutum ya bi turban alheri sai ya rinka samun ma taimako daga Allah. Ya ce shi sai ya haddace alkur'ani, sai ya samu wani aboki, Allah ya taimake shi ya samu wani aboki da za su na muraja'a tare da shi, sai ga cikin lokaci kaɗan ya haddace. Idan kuma ya kama mummunan layi sai Allah ya ƙyale shi, shikenan sai shaiɗan ya abin ɗinsa sai ya can. Mutane a karan kansu a jikinsu ba sa jin ana tunkuɗa su wajen aikata mummuna ko wajen aikata kyakkyawa. Haka ake ƙyale su, ka zaɓa wa kanka abin da ka jiya maka. To a taƙaice, abu na farko da ake gane Allah ya kaddara abu shine aukuwansa. Na biyu kuma labari daga Allah subhanahu wa ta'ala ko daga manzonsa sallallahu alaihi wasallam cewa kaza zai auku a lokaci kaza. Wannan kuma muna da labari ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba goma ba, ɗari ba, ba dubu ba, kan abubuwan da za su kasance a lokuta mabambanta a nan duniya ko kuma a kiyama. Yanzu idan ka kalli ashratu sa'a wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta bayanin su, alamomi na tashin kiyama, akwai ƙananan su akwai manya. Kaga manyan an ce maka za su kasance ne a kusan lokaci guda. Kaga sai ka sa a ranka kuma ka yi imani cewa waɗannan abubuwan in lokacin su ya zo za su kasance. Sa'an nan akwai abubuwan da za su kasance a kabari, akwai wasu abubuwan da za su kasance bayan an fito daga kabari, akwai wasu abubuwan da za su kasance cikin aljanna, akwai wasu wanda za su kasance cikin wuta, akwai wasu wanda za su kasance a filin kiyama. A taƙaice duk abin da ka samu labari daga Allah subhanahu wa ta'ala cikin Qur'ani ko kuma daga manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam cikin hadisai, to sai ka sa a ranka kuma ka yi imani, ka sakankance, ka gamsu, kar ka yi shakka ko ɗaya na cewa wannan abin lokacin sa ya zo zai kasance. Wato hanya ta biyu da ake gane Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara abu shine ka samu ingantaccen zance, Ƙur'ani kenan, ko kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacciya, hadisansa su ba da labarin wani abu zai kasance, to wannan shi ma wato alama ne ko dalili ne da zaka gane cewa wannan abin zai kasance in lokacin sai zo. Abu na gaba da na alkawarta mana cewa za mu tattauna a kansa a cikin wannan darasi shine alfawa'id wa thamarat lil imani bil qadar. Idan bawa yayi imani da kaddara ta sifar da Qur'ani da sunna suka nemi bawa yayi imani da shi, to zai samu fa'idoji da yawa. Daga cikinsu, ko da suka fi muhimmanci daga cikinsu, shine ma'rifatul abdi azamatallahi tabaraka wa ta'ala wa ma'rifata si'ata ilmihi wa shumulihi wa ihatatihi bi kulli saghiratin wa kabira fi hadha al-kawn, wa ma'rifatu tamam mulkihi aidan haythu la yaqa fi mulkihi shay'un illa bi idhnihi. Mutum zai san cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da girma. In dai ka fahimci babin kaddara, to za ka gane girman Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan kuma za ka san yalwar ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka san cewa kuma iliminsa ya game komi. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah subhanahu wa ta'ala ya san komi, komin kuma ko kuma kowane abu daga cikin abubuwa Allah ya san shi kafin, ya san shi tare, ya san shi bayan. Kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi ya san shi, ya san yadda zai kasance in ya halicce shi, ya san yadda zai kasance bayan mutuwansa. Sa'an nan bayan ya halicce shi yana sanin duk halinsa, shi ne ma fi bawan sanin bawan. Haka kuma bayan bawan ya mutu da duk abin da za su kasance a gaba. A taƙaice ba wani abu da Allah bai masa irin wannan sani. Don haka Allah yana da gamemmen ilimi ga dukkan halittunsa, haka kuma yana da girma. Ai duk wanda ya fi ilimi a cikin mutane, mutane suna ɗaukansa mai girma. To Allah kuma shi ne subhanahu wa ta'ala ya san komi, babu kuma waninsa wanda ya san komi. Wato ta fiskan ilimi ɗin nan zaka sake ƙara gane girman Allah, kamar yadda kuma ta fiskan rubutawansa ko kuma ta fiskan mashi'arsa, duk wani abu da kaga ya kasance to Allah ya nufe shi, za gane girmansa. A inda kake kawai akwai abubuwa miliyoyi da suka kasance. Idan ka kamfaci ƙasa ka cika tafi ɗaya sai ka samu suna da yawa. To yaushe aka halicci kowanne daga cikinsu? A lokuta mabambanta. To kafin a halicce sun Allah ya san labarin kowanne daga ciki da yadda za su kasance bayan an halicce su da yadda kuma za su kasance daga baya. In ka duba kewayenka a karan kanka da kewayenka za ka gane girman Allah subhanahu wata'ala. Ba wani abu daga cikin waɗannan abubuwan face Allah ya rubuta shi, Allah ya san shi, Allah ya nufe shi, sa'an nan Allah shi ya halicce shi. Kaga za ka gane kenan girman Allah subhanahu wata'ala, sa'an nan kuma za ka san yalwar ilimin Allah subhanahu wata'ala da yadda iliminsa ya game komi, sa'an nan wa ihatatuhu bi kulli saghiratin wa kabiratin fi hadha al-kawn. Ta gefe guda za ka gane cewa Allah yana da cikan mulki, babu mai mulki kamar sa. Indai ka fahimci babin kaddara da kyau, za ka gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai mulkin da babu kamar sa, ya mallaki komi, domin duk abin da ya halitta ɗin nan mallakansa ne. Lillahi mulku samawati wal ard. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai mallakan Allah ne, ba na wani ba ne. Za ka gane waɗannan ma'anonin haisu la yaqa fi mulkihi shay'un illa bi iznihi, ba wani abu da zai kasance face Allah ya nufe shi. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Za ka iya so cewa yanzu ka fita kasuwa, to amma in Allah bai kaddara wannan ba, bai kuma nufa ba, daga ƙarshe sai ka warware azamar taka. Kai niyya, kai komi, sai ka warware. Saboda me? Allah bai nufi wannan abin ya kasance a yanzu ba, ko ya kawo wani sababin da zai zama a'iq, ya hana ka kasantuwan wannan abin da ka nufa ɗin. Don haka babu wani abu da zai kasance dangane da mutum ko dangane da aljani ko dangane da kowace halitta a sama take ko a ƙasa, face Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi kasancewa wannan abin, kuma wannan abin mallakan Allah ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya san shi, kuma shi ya halicci wannan abin. Daga cikin fa'idoji da za ka samu in ka fahimci babin imani da ƙaddara, i'timadul abdi ala Allah ta'ala wahdahu inda fi'ilil ashiya. In ka zo aikata abubuwa za ka dogara ga Allah shi kaɗai.
Za ka daina dogara da wani in banda Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ne ko aljan, mai kuɗi ne ko mai kaza, duk za ka ƙyale su, ba su kake hanga ba. Sabida duk abin da kake hanga a wajen nasu, su ma Allah ne ya ba su kuma zai iya baka. In misali kuɗi ne ko kuma wata baiwa daga cikin baiwan da Allah yake wa bayinsa. Wani daga cikin mutane Allah bai ba shi haihuwa ba, sai ka ga ya dogara wajen neman haihuwa, yana so ya samu haihuwan saboda arziki da yake da shi. Ya dogara da bokaye, ya dogara da ya bi wasu hanyoyin da shari'a ba ta yarda a bi su ba. To idan mutum ya samu fahimtar wannan babin da kyau, zai gane cewa boka baya ba da ɗa, malami baya ba da ɗa, ba wadda ka roƙi Allah kawai, ka nufi Allah subhanahu wa ta'ala zai baka saboda nasa ne. Takaice bawa da in ya fahimci wannan babin da kyau zai dogara ga Allah shi kadai inda fi'il ashiya duna li'timadi ala asbabiha, li anna kulla shay'in bi qadrillahi ta'ala, bi qadarillahi ta'ala. Ko sabbuban mutum ba zai dogara da su ya ji cewa su suke bashi ba. Yanzu wanda yake neman ɗa a musulunci, sababin neman ɗa ko hanyar da zai bi wajen neman ɗa shine ya aure. To kar ka ɗauka kuma auren shi ke ba da ɗa, ba aure ke ba da ɗa ba, Allah shi ke ba da ɗa. Kuma ya ma faɗi haka cikin Alƙur'ani: lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Lalle Allah shine mai ilimi, ya san wanda ya cancanci a bashi ɗa ko a hana shi, ya san wanda ya cancanci a bashi ɗa namiji ko a bashi ƴa mace, ko kuma sirka masa ƴaƴa maza da ƴaƴa mata. Shi kuma ya san wanda ya cancanci kar a bashi komi daga cikin waɗannan ƴaƴa. Haka kuma shine mai ikon bayarwa, innahu alimun qadir. To wani sai ya dogara kawai ga sababin, ya ɗauka yin aure kawai shikenan, ko kuma a'a yana so ya yi arziki sai ya fita ya je kama buga-buga, sai ya ɗauka buga-bugan shi zai sa ya zama mai arziki. Ba shi ba ne, shi sababi ne. In Allah ya sa sababin zai yi tasiri, ya yi amfani, sai ya yi tasiri, sai ka yi kuɗi ɗin saboda buga-buga. Amma wani zai yi ta yi, ya yi ta yi shekara da shekaru, sai ga bai yi kuɗin ba. Wani kuma ya zo lokaci kaɗan yana duk abin da ya taɓa sai riba, duk abin da ya taɓa sai shikenan, sai ga lokaci guda ya yi arziki ne. I'timadul abdi ala Allah ta'ala wahdahu inda fi'l al-ashiya duna al-i'timadi ala asbabiha li anna kulla shay'in bi qadari Allah ta'ala. Na uku daga cikin fa'idoji da mutum zai samu in ya fahimci wannan babi da kyau, adamu ujubil insan bi nafsihi inda ma yurid, li'anna tahsilahu laha ni'matun min Allah ta'ala haythu hayya lahu al-khaira wan najah. Mutum ba zai samu ujubu, ba zai samu wato jiji da kai ya ji cewa ai shi yayi wa kansa wannan abin ba. Idan ya hassala ko ya samu inda husulihi ala ma yurid, ka samu abin da kake so, ba za ka ji ai dabaran ka ce, wayonka ne, kazanka ne yasa ka samu wannan ba. Mu ɗauka kuɗi ɗin da muka yi misali da shi ɗazu, wane ya yi buga-bugan sai Allah ya sa albarka a buga-bugan tasa sai ya samu dukiya zama mai kuɗi. Sai ya ji ai inna ma utituhu ala ilmin indi, ai sanin hanyoyin juya 10 ya dawo 20 shi ne ya haifar min da wannan kuɗi. Ko kuma Allah dai ya ƙaddara daga ƙarshe zaka zama mai kuɗin, sai kuma ya sa sababin jujjuyawan naka da experience da baka na wannan abin ɗin sai ya tasiri. Haka ya kamata mutum ya ɗauka. Takaice kar ka ji cewa ai dabaranka ne ko iliminka ne ko wayonka ne ko sanin yau da gobe shi haifar maka da wannan abin. Li'anna tahsilahu laha ni'matun min Allah, Allah ne ya ni'imtar da shi da wannan abin ta yadda ya sauƙaƙe masa sabbuban da suka haifar masa da wannan alherin, da suka haifar masa da wannan cin nasara. Don wani ya ci nasara a rayuwarsa, wani akwai nasara a rayuwarsa. To shi wannan wadda Allah ya sa ya yi nasara cikin abubuwa da yawa a rayuwarsa, abin da ake nema da gare shi shine kada ya ji cewa wasu dabaransa ne, wasu wayonsa ne, wasu kaza, su kuma waɗanda ba su samu wannan ba rashin dabaransu ne, rashin kazansu ne. Wannan ba wanda ke faɗansa sai jahili. Shine kuma irin abin da Karuna yake faɗa lokacin da Allah ya bashi dukiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu kissar sa, inna qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin.
Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Qala innama utituhu ala ilmin indi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a wa la yus'alu an dhunubihim al-mujrimun. Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi, ya ba shi taskoki na arziki wadda mabuɗan wannan taskan mutane ne masu ƙarfi suke ɗaukansu kuma da wahala da gajiya. Mabuɗai kawai, makullan ɗakunan sai da ajiye dukiyarsa, ba dukiyar ba, a ce za a tattara dukiyarsa ba ita ake magana ba, zinari da kaza da kaza da kaza, taskokin waɗannan abubuwan Allah ya bashi, kowane abu taska taska yake da shi. Makullan kawai yana gajiyar da mutane. Sai mutanen suke ce kada ka yi alfahari, kada ka yi jiji da kai, kada ka ji cewa dabaran ka ne. Allah baya son masu wannan. Yana cikin mutanen Annabi Musa suka ce kuma dukiyar da Allah ya baka ka nemi gidan lahira da ita, duk da cewa kuma kada ka manta rabonka na duniya, ka amfana da ita a duniyanci, ka more ta, amma kuma ka nemi lahira, ka taimaka, ka yi abubuwan da Allah yake so. Ya turo Annabi Musa da bayaninsu. Da ya buɗe bakinsa sai ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ai abin da yasa na samu wannan kuɗi sabida ina da ilimin jujjuya waɗannan abubuwan. Sauran jama'an da ba samu ba su ba a ba su wannan abin ba, so ilimi na shi ya bani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwa. Akwai wanda suka fi shi ƙarfi, suka fi shi ilimin, wa aktsaru jama'a, suka fi shi tara sabbuban dukiyar, kuma Allah ya halaka su. Shi ma tun da yayi haka Allah zai halaka shi. Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard ila akhiri al-ayat. Allah ya halaka shi, ya sa ƙasa ta kama shi, shi da gidansa. Yana daga cikin fa'idojin da ni da kai za mu samu idan muka yi imani da kaddara mai kyansa da mummunansa, at-tuma'ninatu war-raha. Mutum zai samu nitsuwa da sanyin zuciya da ɗaukar rayuwa da sauƙi. Duk abin da kaga ya shigo maka dama Allah ya kaddara zai shigo. Duk abin da bai shigo ba kuma Allah bai kaddara zai shigo ba. Don haka don me yasa za ka yi ta wahalar da kanka? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ruhal qudusi nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Wani ya daga hankalinsa ya kasa barci, ya kasa kaza, burinsa sai yayi kuɗi kuma bai kuɗin ba. Kai ya ma kasa zama cikin lafiyansa, saboda duk lokacin da ya ga wani mai kuɗi ko mai kaza ko mai kaza wata ni'ima, shi sai ya ga me yasa shi bai samu ba, ya aka yi bai samu nutsuwar zuciya ba kuma bai samu dukiyar a hannu ba. To in mutum ya san wannan babin ya fahimce shi da kyau, duk abin da kaga ya kasance da kai ko ya kasance da wancan ko ya kasance da sauran halittu, dama haka Allah ya nufa, wane kaza da kaza zai kasance da shi, wane kaza da kaza zai, shikenan. Wanda ya kasance da kai shine naka. Lan tamuta nafsun, ba za ka taɓa mutuwa ba sai ka gama cinye arzikinka. Haka kuma in ka je lahira, duk abin da Allah ya azurta ka da samunsa na ni'ima za ka same shi, ba abin da za ka rasa. Haka ka kwantar da hankalinka. Lima yajri alaihi min aqdarillahi bihaythu la yaqlaqu li fawati mahbub, wai dan baka sami abin da ranka yake ya ɗamfara da shi ba, ko kuma husul makruh, ko kuma abin da baka son ya same ka ya same ka, shikenan sai ka ga mutum ya shiga wani hali. A'a, ba qalaq, ba tashin hankali, sai kwantar da hankali, dama haka Allah ya kaddara maka. Shi yasa ta'aziyya da musulunci ya koyar da mu shine a cewa mutum inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Wanda Allah ya ɗauka nasa ne, ɗanka da matarka da mahaifinka da kazanka da Allah ya kashe dama nasa ne, shikenan ya ɗauki abunsa, don me yasa ka amin? Walahu ma a'ta, wadda ya baka sauran 'ya'ya da sauran mata da sauran kaza da ya bar maka su, su ma nasa ne, in ya so zai ɗauke su a lokacin da yake so. Kuma ka sani kowane abu a wajensa yana da lokaci, yana da ajali iyakancacce da aka yanka masa, ba zai taɓa ƙetare shi ba. Kaga kenan a lokacin da mutum ya samu musibar rasuwan wani masoyinsa, ana so a masa ta'aziyya da irin waɗannan ma'anonin, ko da ko da yarenka ka gaya masa cewa a yi haƙuri, abin da Allah ya ɗauka nasa ne, a yi haƙuri, kowa yana da lokacinsa, mu ma muna jiran namu, shikenan yayi. A taƙaice husulu makruh ko kuma fawatu mahbub, li'anna kulla shay'in bi qada'i Allah wa qadarihi. Kuma akan haka ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah Yasir. Imani da ƙaddara da kuma fahimtarsa ta siffar da muka yi bayaninsa, muka ɗauko bayanin daga Ƙur'ani da Sunna, tabbas zai sa ka gane hikimar Allah subhanahu wa ta'ala cikin halittarsa. Zai sa ka gane sifofi da dama da Allah ya siffanta da su cikin halittarsa. Akwai darussa da fa'idoji da yawa da ake samu idan an yi imani da ƙaddara, kamar yadda kowane rukuni daga cikin rukunin imani guda shida, idan mutum ya yi imani da shi ta siffar da Allah ya nemi a yi imani da wannan rukuni, to lallai zai fa'idanta da fa'idoji da yawa, wadda kuma duk malamai sun yi ƙoƙarin istinbatsin su, fito da su daga nassoshi na shari'a. Bayan haka, wannan shine majalis na ƙarshe da muka shirya kan rukunin imani, wadda mun yi darussa da dama a baya, tun daga imani da Allah ta ɓangaren rububiyarsa da uluhiyarsa da sifofinsa da sunayensa da ayyukansa, wadda yau muka kammala shi, saboda ɓangaren imani da ƙaddara sashinsa da dama yana shiga cikin tauhidullahi fi af'alihi, kamar yadda sashinsa kuma yana da alaƙa da ayyukan da bayi suke yi, wadda su ma kuma mun ce duk aikin da bawa yayi, mai kyau ne ko mummuna, Allah subhanahu wata'ala ya nufi wannan abin ya kasance kuma ya san zai kasance, sa'an nan kuma ya rubuta shi, daga ƙarshe kuma shi ya halicce shi, saboda wallahu khalaqakum wama ta'malun. Haka kuma muka faɗi fa'idoji da ake samu in aka yi imani da Allah. Sa'an nan muka je rukuni na biyu, wato imani da mala'ikun Allah. Muka faɗi abin da sai ka yi imani da su kafin a ce imaninka da mala'iku ya samu. Al'umur allati yatahaqqaqu biha al-iman bil mala'ika, ta ɓangaren sunayensu, ta ɓangaren imani da sunayen wadda Allah ya ambaci sunayensu, wadda kuma Allah subhanahu wata'ala bai kira su da sunayensu ba, ya ce yana da wasu junud, wa ma ya'lamu junud rabbika illa hu. Kai imani cewa akwai su, imani da samuwansu, imani da cewa suna aiki kaza da kaza da kaza, suna da sifa kaza da kaza, duk sai mutum yayi waɗannan abubuwan. Muka kuma faɗi fa'idoji da ake samu in an yi imani da mala'iku ta wannan sifar. Muka tsallake muka yi bayani akan imani da littattafan Allah da manzannin Allah a matsayin rukuni na uku da na huɗu kenan. Muka faɗi abubuwan da dole sai ka yi imani da su a ƙarƙashin waɗannan matsaloli ɗin. Muka yi tafsili kuma kan imani da Alƙur'ani a matsayin littafi na ƙarshe wadda aka ce mu yi aiki da shi. Haka kuma muka ware bayani mai faɗi kan imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin imani da annabawa da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan kuma muka faɗi fa'idoji da ake samu in aka yi imani da littattafan Allah gaba ɗayansu, daga cikinsu kuma har da muhimmin su wadda ya fi su girma, Alƙur'ani, da kuma fa'idojin da ake samu idan aka yi imani da manzannin Allah, wadda daga cikinsu akwai wadda ya fi su girma, Alƙur'ani. Sa'an nan kuma muka yi bayani akan imani da ranar ƙarshe da kuma imani da ƙaddara. A nan dai darasinmu ya ƙare. Muna fatan Allah ya sa wato abubuwa da muka yi na daidai ya haɗa mu cikin ladansa, kurakure kuma ya fahimtar da mu, ya gafarta mana. Muna kuma fatan Allah ya sake haɗa mu a cikin wasu darussa ɗin na gaba. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.